Assalamu alaikum warahmatullah. Kira ga hukumar ƙasarmu Nijar. Tunda mun gani cikin wuraren labaruruka sun hito suna cewa wai hukumar Nijar tana ma CNPC, China National Petroleum, wannan kamfanin da yake hiddo mai kenan a cikin Nijar. Hukumar Nijar tana so a zo a zamna a gyara yarjejeniya wanda aka yi ta tun wajejen 2008, dan yanzu Nijar ta gani kamar wurin kashin da aka raba an cuci Nijar. Nijar tana so a zo a gyara wannan abun, amma kamfanin na China suna ja in ja, ba su zo su so a gyara a yi wannan maganan. So Nijar wai tana barazanar za ta tsaida haƙo man fetur daga cikin Nijar. A ra'ayina, ni dai ɗan ƙasa, kuma hukuma kun hi ni sanin wannan abun. Ban tunanin wai yau Nijar ta ɗauki decision kin ta ce za ta tsaida hiddo man petrol. Ban tunanin cewa wannan decision ce mai kyau. Mu faɗa ma kanmu gaskiya. Yau shekara 2 kusan da rabi, uranium kinmu na Niger ba a hidda shi, tunda Benin frontière a rihe, kuma daga Cotonou ne kaɗai a duka ƙasashenmu da suke kotanmu, Cotonou ce kaɗai take iya hidda uranium. Kenan kuma frontière a rihe, ba a hidda uranium. Arzikinmu da bunƙasa arzikinmu a cikin ƙasa da wasu kasuwancinsu, mun gani duka muna cikin wata 'yar tangarɗa. Mun yi watanni da yawa da Banque Mondiale sun tsaida duka wasu financement da suke yi na coopération, yanzu ne sun ɗan fara dawowa. Amma da man petrol kin shine ake ƙoƙari ana tafiya, tunda yawancin kuɗin da yake hitawa daga man petrol shine ake zuba ma saboda wasu ayakuna da muke yi kuma da biyan wasu bashi, tunda daga su ne muka amshi 400 millions de dollars kenan, kenan shin ce muke zuba ma. To yanzu Niger mu zo mu sa kanmu cikin wani kumci mu ce mun tsaida hiddo petrol, gaskiya barazana ce wanda ba kowa za ta cuta ma ba, sai mu, sai 'yan ƙasa. Fatan da nake, hukumar CNSP, ku samu hanyoyi na kirki wanda za ku ƙara amma gyara relation kinmu tare da wannan kamfanin na China. Mu gani ya ne za a iya amma jayo hankalinsu da jayo zuciyansu don cikin ruwan sanyi a yi négocier wannan kwantirakin. In kuma shekarunsu, kwantirakinsu ba dogo ba ne sosai, muna iya jira shekara 1, shekara 2, shekara 3, kwantiransu ta ƙare. In za a yi sabon kwantira, a sa sabon shuruɗai. Ko ma dai menene ake, mu dai kira muke daga hukumar Niger na cewa a zo a tsaida hiddo man petrol daga Niger. Gaskiya amma ba lokacin shi ba ne. Yau in kamfanin WAPCO na CNPC kin China ya tsaida hiddo petrol daga Niger, ba su ne za su yi babban asara ba. Su cikin ƙasashe da yawa suna da harkokinsu, haka ne sun zuba miliyarkan kuɗi, amma kuma ba za su yi asara ba. To mu ne zan mu yi asara, tun da mu ne kuɗin da suke shigo mana, da muke kare wasu abu, da muke yin wasu abu na gyaran ƙasa, da muke biyan wasu salaire, mu ne zan mu wahala. Amma kuma a yau ekonomin Niger baya buƙatar mu fara faɗa ko kuma mu riƙa barazanan tsaida hiddo man petrol daga Niger. Shawara ce da kukan 'yan ƙasa ga hukuma tamu ta Niger, kira ga General Baba Tchiani, kira ga minister na petrol, kira ga Premier Minister da kanshi Minister de Finance kuma, ku ji tausayin 'yan ƙasa, ku ci gaba da yin abubuwa cikin hikima, ku ƙara yin haƙuri tare da su wa'annan 'yan Canan, tunda kwantara ce dai an yi sinyanta, kuma su harkan takardu ne, ba zan mu zo mu ce da ƙarhi a murƙushe a canza ta ba. Kenan a yi haƙuri, a san yadda aka yi aka ci gaba da hiddo wannan man petrol kin, duka wasu matsaloli a bi a kote ta bayan labule a gyara su, tunda muna buƙatan kuɗin da ake hiddowa na man petrol kinmu shine kuma yake tafiya da ƙasarmu, kuma ko kun hi mu sani. Lokacin da zan mu saida uranium, lokacin da zan mu yi wasu babban reserve ton dubunnai na zinariya, lokacin da noma da kiwo ya bunƙasa sosai a Niger, wanda yana iya riƙe ekonomin mu, lokacin nan a ma rihe rijiyar hiddo man petrol kin, insha Allah. Kenan dai kam Allah ya sa hukumar mu su ci gaba da ɗaukan decision tare da dogon nazari na cewa su nisanci duka wani abu wanda zai cuta ma ekonomin ƙasa, tunda ekonomin mu a yanzu nan baya buƙatan wasu faɗa, da musamman ma da ƙasan da sosai ta tsaya a kotanmu lokacin da ƙasashe da yawa suna ƙuntata mana. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.